بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، واللعنة الدائمة الأبدية على أعدائهم ومنكري فضائلهم وقتلتهم ومبغضي أتباعهم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wannan shine karatunmu na 19 cikin karatun wannan littafi na 50 darsan fil akhlaq na Sheikh Abbas Al-Qumi rahmatullahi ta'ala alaihi, inda muka kwana cikin darasi na 49 cikin darasin as-sabr, wato haƙuri. Bayan ya yi mana bayanin haƙiƙanin haƙuri da kuma muhimmancin haƙuri ga rayuwar ɗan adam da muhimmancin siffantuwa da shi na matsayin haƙuri a cikin Alƙur'ani mai girma da hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da Ahlul Bait alaihi salam, sai ya muka kwana inda yake cewa: amma tariqu tahsili martabati sabri fa innahu yakunu bi mura'ati al-umur taliya. Wato amma hanyar da mutum zai samu siffantuwa da haƙuri, ya zama ya taka matakin haƙuri, ya zama mai haƙuri, ya zama yana cikin inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab, shine sai mutum ya lura, yakunu bi mura'ati al-umur taliya, sai mutum ya bi waɗannan hanyoyi da za mu kawo ɗaya bayan ɗaya, hanyoyi guda takwas. To in mutum ya bi waɗannan hanyoyi, to su ne za su kai shi ga ya cimma gaci, ya zama mutum mai haƙuri. Wani hanyoyi ne? Yake cewa: الأول, hanya ta farko, التأمل والتفكر في الأحاديث التي تتحدث عن فضيلة الابتلاء في الدنيا. Na farko, mutum ya fara yin ta'ammuli, wato ya yi duba na tsanaki, ya yi tsinkaye, wa tafakkur, da tunani, fil ahadith allati tatahaddathu an fadilati al-ibtila'i fi dunya, cikin ahadisan da suka zo suke yin magana akan falalar jarraba a gidan duniya, cewa cikar mutum shine a jarrabe shi, wa annahu fi maqabil ayyati musibatin yartafi'u sabiru daraja, kuma ya sani cewa a kowace musiba da aka jarrabu mutum, to zai samu wata daraja ne, aw tumha anhu sayyi'a, ko a shafe masa wani mummuna. Wato duk sanda aka jarrabu mutum, ɗayan biyu ne: ko dai ya zamanto cewa wato ainihin Allah subhanahu wata'ala ya ɗaga darajarsa zai yi, ya ƙara masa wani mataki a rayuwa, ya ba shi wata sa'ada ta duniya ko ta lahira, ko kuma za a shafe masa wani zunubi ne ko wata sayyi'a, wani mummunan abu da ya aikata. Wa an yastayqana annahu la khaira fi man la yubtala, kuma ya sani cewa babu alkhairi ga mutumin da ba a jarrabarsa. Duk mutumin da ba a bincika fayil ɗinsa a jarrabe shi, to ya sani hakikatan wannan mutumin yana cikin hatsari, kuma babu alkhairi a tattare da shi. Hakikanin cikar kamalan mutum shine Allah subhanahu wataala ya jarrabe shi, Allah subhanahu wataala ya jarrabe shi kuma ya cinye wannan jarrabawa. Kuma hanyar cinye jarrabawa Ubangiji madaukakin sarki shine da haƙuri. Kuma shi jarrabawa wajibi ne, jarrabawa wajibi ce. Allah subhanahu wataala yana faɗa: ahsiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Wajibi ne sai an jarrabi mutum. Mutane kasi tsammani za a ƙyale su kara zube kawai, su ce sun yi imani shikenan a ƙyale su ba tare da sun yi imani ba. Cikar imani mumini a jarrabe shi. In ko ba a jarrabi mutum ba, to ya binciki imaninsa. الثاني, abu na biyu, an yatadhakkara, ya dinga tunawa, anna zamanal musibati qasirun wa qalil, cewa zamanin musiba dan lokaci ne wanda yake gajere kuma bai da tsayi. Wa annahu sayurfa'u anhu amma qarib, kuma ya sani cewa za a ɗauke masa wannan jarrabawar da musibar da ta sauka gare shi a kusa. الثالث, yake cewa abu na uku, an yanzura ila al-jazu'i alladhi la sabra lah, yayi duba zuwa ga mutumin da ya kasance aljazu, mai yawan raki, wanda ba shi da haƙuri. Wa yara, ya gani, hal istafada shay'an min jaza'ihi, shin ya fa'idantu da wani abu daga cikin wato ainihin raki da yake yi da rashin haƙuri? Mutumin da duk abin da ya same shi ta raki, dan me kaza zai same ni, ni me na yi kaza da kaza, in wannan abin da yake yi me zai ƙare shi da shi? Aw annahu ma kana muqaddaran lahu, sannan ya duba ya gani abin da aka kaddara masa, sabara alaihi am jaza, shin yayi haƙuri a kansa ko ya zamanto cewa yayi raki? وما كان مقدرا له لا يتغير بالجزع والإضطراب وشق الثياب.
Kuma ya sani cewa abin da aka kaddara masa cewa zai same shi, abin da Allah ya kaddara zai same shi, ba zai taɓa canzawa ba da raki ko rikicewa da abubuwa waɗanda ba su kamata ba, wa shaqqi thiyabi, da kuma yaga tufafi. Bal innal jaza'a, yake cewa bal innal jaza'a yuzhibu thawabahu wa yudhi'uhu, yake cewa bari dai shi wato aljaza'u, wato bal annal jaza'a yuzhibu thawabahu wa yudhi'uhu, shi raki da zai dinga yi da rashin haƙuri ba abin da zai jawo masa sai rage masa lada, ba zai ma samu ladan komai ba, kuma ya tabar da ladansa, ya zama bai samu komai ba. In yi haƙurin ya fi masa alkhairi. Wala in sabartum kana khairan lah. Idan ya haƙuri sai zama ya fi masa alkhairi. Idan ya haƙuri sai zama cewa ya zama masa alkhairi. Amma in bai haƙuri ba fa, ba lada, sai ma ya jawo kansa matsala da damuwa. Idan ya haƙuri sai zama alheri, in bai haƙuri ba zai zamanto alheri gare shi ba. Wa yusqitu waqarahu, kuma babu abinda wato aljaza, raki yake jawowa sai zubar girma. Duk mutumin da ya cika raki, har a cikin mutane ba sa ganin girmansa, ce wani ya cika mita, wani ya cika raki, saboda bai da haƙuri. Mutane ma ba sa jin daɗin zama da mara haƙuri. Arabi, hanya ta huɗu da mutum zai zamanto ya taka matakin haƙuri, ya sufanci da haƙuri, an ya ta'ammala hali man ubtiliya bi bala'in a'azam minhu. An ya ta'ammal, ya zamanto yana yin tsinkaye, yana kallon halin man ubtiliya bi bala'in, wanda aka jarrabe shi da bala'i, a'azama min bala'i, da bala'insa ya zamanto cewa ya fi bala'insa girma. Duk inda mutum yake ganin an jarrabe shi a gidan duniya, duk abin da yake tunanin an jarrabe shi, akwai wanda aka jarrabe shi da wanda ya fi wannan. Da mutum ko da yaushe ya dinga kallon wannan. In wata musiba ce aka jarrabe shi, to ya kalli su kuma waɗanda suka fi shi a gidan duniya, sun fi shi komai kuma an jarrabe su. Akwai wanda ba su kai shi ba kuma an jarrabe su da abin da ya fi nashi. To mutum yana kallon wannan sai ya dinga haƙurƙurtar da kansa, sawa'un waɗanda suka gabata ne ko waɗanda su yake rayuwa da su a zamaninsa, sai ya kalla ya ga rayuwarsu ya ta kasance, jarrabawa da aka yi musu ya girmanta yake. Shi sa mutum ya je asibiti, in wata larura aka jarrabe shi da ita, yana zuwa asibiti zai ga shi ba komai aka jarrabe shi da shi ba. In wani bala'i ko wata musiba ne ke gani, duk da ya zaga a cikin gidan duniyan nan zai ga akwai wanda ya fi nashi, ko zai ji labarin wanda ya fi nashi, zai ga nashi ba komai ba ne ba ma, shi nashi jin kai ne gare shi, rahama ne. Alkhamis, abu na biyar, an ya alama, ya sani, annal ibtila'a wal masa'iba, cewa jarrabawa da gwaji da Allah ya masa da musibin da suka saukan masa, hiya dalilul fadli was sa'ada, suna shiryarwa ne zuwa ga falala da kuma samun dace a gidan duniya da lahira. Tabbas duk wanda ya zamanto Allah ya jarrabe shi, ya sani cewa wannan falala ce gare shi, jarrabawar da aka yi masa. Ya san sirrin haka ko bai sani ba. Fa innal insana, domin shi dan adam, kullama kana muqarraban min Allah akthara kana ibtila'uhu al-akthar. Duk sanda mutum ya zamanto cewa ya samu kusanci ga Allah subhanahu wata'ala, to gwargwadon kusancinsa ga Allah gwargwadon girman bala'insa. Gwargwadon kusancin mutum ga Allah gwargwadon girman bala'insa. Gwargwadon nisan mutum ga Allah subhanahu wata'ala gwargwadon rashin jarrabawarsa da istidraji, talala da Allah subhanahu wata'ala zai masa. Ya ji baya rashin lafiya, an ba shi duniya, ya ji shi ji yake ji tamkar ma ba shi ya halicci kansa. Saboda menene? Istidraji na Allah subhanahu wata'ala. Sai kawo hadisin nan, ma kurrima abdun ala Allah illa zdada alayhi bala. Wato babu wani bawa da Allah subhanahu wata'ala zai samu karamci daga Allah subhanahu wata'ala face ya an tsara bala'i, illa zdada alaihi bala'u, sai bala'i ya faru gare shi. Tsanani, duk sanda tsanani ya ƙaru, to ya sani cewa babu shakka kusanci ne ga Allah subhanahu wata'ala. Gwargwadon jarraba mutum shine menene? Gwargwadon kusancinsa ga Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa annabawa suka kasance sun fi kowa da manzanni da zababbun bayan Allah a imma alaihi salam, sun fi kowa wato shan wahala halu da fuskantar bala'o'i da ƙalubale, saboda girman kusancinsu ga Allah subhanahu wata'ala. Gwargwadon kusancinka ga Allah subhanahu wata'ala, gwargwadon yadda za a jarrabe ka. As-sadis, yake cewa abu na shida, annal adamiyya, cewa ɗan adam ya takamalu bi riyadatil masa'ibi, ɗan adam yana samun takamuli, cika, ta hanyar saukan masa'ibu da gogayya da musibu. Yadda musibu za su ringa saukan masa, to a harkar rayuwarsa ma ta nan zai fi ƙara samun ci gaba a rayuwarsa. Shi sa ko a cikin mutane, idan ka kalli mutumin da ya fi shan wahala a rayuwa, mutumin da ya fi faɗi tashi, mutumin da ya fi shan fama, mutumin da ya zamanto ya yi faɗi tashi a cikin gidan duniyar nan, to idan ka ɗauki rayuwarsa ka auna ta da wanda bai sha wahala ba, za ka ga akwai bambanci. Wancan da ya sha wahala a gidan duniya, za ka same shi ya fi wato khibra, ƙwarewa, ya fi wayewa, ya fi wato fahimtar rayuwa, ya fi sanin samun darussan rayuwa. Gwargwadon yadda mutum ya sha wahala, to gwargwadon yadda zai zamanto wato ya fito da kyansa. Shine ma'anar bala'in ma. Me bala'i? Shine wato tacewa da rairayewa a fito da kyakkyawan abu. Shi yasa ake cewa ai an bala'anci zinare idan aka tono shi, aka ƙona shi, aka tace shi, aka wanke shi, sai ya fito fes fes. To gwargwadon ƙona shi da wahalhalun da aka sha wajen fito da shi da tace shi da face shi, to sai ya zamanto cewa wannan zinaren gwargwadon kyansa kenan. To shi ma haka ɗan adam yake, gwargwadon jarrabawa da matsa shi da aka yi, da tace shi da aka yi, da gyara shi da aka yi, to gwargwadon yadda zai fito wato ainihin da cika da kamala da kyau da jauda. Isa Allah ya ce: ahsiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Kar mutane mu'minai kawai suka ce kayi imani kuma wai a baka kara zuba, ba zai yi ba wallahi, sai an jarraba ka. Ai ba a samun daɗi a bagas. Ko a iya rayuwar mu ta duniya, wanda ya sha wahala, ya sha wahala, to ya fi ganin girman ni'ima idan ta zo masa. Sannan kuma mun sani a ɗabi'ance ta rayuwa cewa gwargwadon wahalar ka, gwargwadon yadda za ka ji daɗi. Wanda mutumin da bai sha wahala ba, ko ya samu dukiya ce aka gadan mai a bagas, ko ya samu wato ainihin wani abu na gidan duniya a bagas, za ga bai san kimarsa ba, sannan kuma bai da wayewa, ko kuma bai samu darussa na zaman gidan duniya ba kamar wanda ya sha wahala. Wannan ita ce hakika. Muka kalli rayuwarmu, muna da darussa masu yawa. Shi yasa ya ce cewa ɗan adam yana samun cika ne da kamala ta hanyar saukar musibu da gogayya da musibu da ƙalubale da zai fuskanta. To sai ya haƙuri in wannan ya faru, domin cika ce za ta zo. Kamar yadda masu haƙar zinare suke fuskantar ƙalubale da wahalhalu da haɗura masu yawa don ganin sun cimma hadafinsu na tono zinare da samu, saboda girman ladan da za su samu da girman wato natijar da za ta biyo baya da sakamakon da za su biyo baya da girman abin da suka san za su samu. To shi ma mutum sai ya kasance ya yi haƙuri, gwargwadon haƙurinsa gwargwadon wato abin da zai cimma. Asabi, abu na bakwai, an yatadhakkara, ya dinga tunawa, anna hadhihi musibata innama atathu min Allah ta'ala, cewa wannan musibar da ta same shi kadai ne ta zo masa daga Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi huwa ahabbul mawjudati ilayhi, wanda Allah subhanahu wa ta'ala shine mafi soyuwar wato masu soyuwa gare shi, mafi soyuwar komai gare shi. Allah subhanahu wa ta'ala, duk wani abu wanda yake yana son ka, to Allah ya fi wannan abin son ka fiye da shi. Duk yadda ko da mahaifiyarka ce, yadda mahaifiya take son ɗanta, to soyayyar mahaifiya akan soyayyar da Allah yake wa bayinsa ba komai bace ba, duk yadda uwa ta kai da son ɗanta. Zalika alladhi la yuridu siwa khairahu wa salaha, wannan wanda baya son komai face alkhairinsa da maslaharsa da gyaran. Duk wani wanda yake so maka alkhairi a gidan duniya da maslaha bai kai Allah subhanahu wata'ala ba ko kaɗan, domin shi ya halicce ka, shi ya san maslaharka, shi takamulinka yake so a kullum, Allah cikarka yake so. Ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya halicce mu dan mu bauta masa. Me yasa za mu bauta masa? Illa liya'rifu, saboda su samu ma'arifa, sannan kuma su samu takamuli. To ta za ka samu cika idan ba a jarrabe ka ba? To wannan jarrabar da ya ma saboda ya cika ka ne, ba wai dan baya son ka ba ne. Duk irin jarrabar da Allah ya ba, ba wai dan Allah baya son sa ba ne, a'a, maslaha da akwai alkhairi da maslaha da hikimar da ta sa Allah ya ma wannan jarraba. To tunda ka san mutum yana son ka, to kuma tunda ka san, afuwan, tunda ka san wannan yana son ka, to me kuma zai sa kai fushi? Me yasa ba za ka yi haƙuri ba? Asamin, abu na takwas, hanya ta takwas da mutum zai samu daraja haƙuri shine an ya tatabba'a, ya dinga bibiyawa, wa ya tafahasa Ya kuma ringa wato tsinkaye da bincike fi ahwalil muqarrabin, a cikin halaye na makusanta Allah subhanahu wataala. Wannan gaba tana da matuƙar muhimmanci. Wato zamanto cewa in dai kana so ka zama mai haƙuri, duk wata musiba ta same ka, duk girmanta, duk ƙanƙantarta, to ka ringa tunayen halayen makusanta Allah subhanahu wataala, ka ringa tuna abin da ya samu annabawa da manzanni da kuma a'immatu Ahlul Bait alaihim salam da manzan Allah ala ra'asihim, irin wahalhalun da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama da iyalan gidansa suka sha. To ka dinga tuna wannan bala'o'in, wa bala'ihim, yake cewa da bala'in da suka fuskanta, wa sabrihim alaihim, kuma ka tuna irin haƙurin da suka yi. A'a, ba wai ka tuna ai manzo Allah ya sha wahala, ai mata Ahlul Bait alaihi salam sun sha wahala ba. A'a, ka tuna to da suka sha wahalan nan wani irin haƙuri suka yi akan wannan. A nan abin yake, a nan sirrin yake. Idan kana tuna irin wahalhalun da suka sha suka samu haƙuri, to sai zaman to cewa menene, kai ma ka haƙurƙurtar da kanka. Ila an tahsila indahu raghbatu sabri wa istidadun nafsi, har ya zamanto kana tuna wannan haƙurin da suka yi, har ya zama ka samu wato kwaɗaituwa haƙuri, ya zama ka haƙura, kai ma ka haƙurƙurtar da kanka, kuma ka samu shirin wato nafsu, ya zama ka samu nutsuwar rai. Ka tuna abin da ya shafi annabawa, irin wahalhalun da suka sha. Duk annaba akwai tarihin wahalhalun da suka sha, duk girman da suka da shi, musamman ulul azmi, ba baga suka samu wannan girman ba, sun fuskanci jarrabawa. Na'am, Allah ya zaɓe su, amma Allah da ya zaɓe su bai ba su haka ba, sai da ya jarrabe su, sai da ya jarrabe su. Haka ka tuna rayuwar manzon Allah, irin wahalhalu da ƙalubale da ya fuskanta. Babu wanda ya fuskanci ƙalubale kamar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Babu wanda ya sha wahala, ya fuskanci musibu da jarrabawoyi kamar manzon Allah da iyalan gidansa, domin sun fi kowa. Kuma mun faɗa, duk wanda ya fi kowa shi ya fi kusanci ga Allah subhanahu wataala, to shi ya fi fuskantar bala'o'i da wahalhalu. Wannan ka'ida ce zaunanniya. To ka fuskanci irin manzon Allah abin da ya sha na wahalhalu. Haka Imam Ali alaihi salam. Amma Imam Ali alaihi salam, duk abin da ya fuskanta da wahalhalun da ya sha da irin zaluncin da aka yi masa, da faɗa yake ke cewa ma ziltu mazluman mundu an qabada Allahu rasulahu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ban gushe ba ana abin zalunta tun sanda Allah ya karɓi rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma har yau Imam Ali alaihi salam abin zalunta ne, ana zalunta sa. Amma a cikin wannan huɗubar tashi mai girma, al-khutbati shiqshiqiyya, me yake faɗa? Yake cewa fasabartu wa fil aini qada wa fil halqi shaja. Haka Imam Ali alayhi salam ya faɗa, ya duk ya lissafo, yake cewa amma wallah laqad taqammasaha ibn Abi Quhafata wa innahu la ya'lamu anna mahalli fiha ka mahalli al-qutb min ar-raha. Duk da ya san haƙƙinsa ne, irin abubuwan da aka yi masa da irin bala'o'in da ya fuskanta da ƙasƙantattun mutane da ba su kai girman ƙurar takalminsa ba, amma suka zo suna ƙoƙarin su haɗa wato su gwabza da shi, su nuna su ma sun isa. Amma Imam Ali alayhi salam yake cewa fa sabartu, sai na haƙuri a ido da haƙƙi, na yi haƙuri a cikin abin da ya same ni. Haka ka tuna irin wahalhalu da musibu da al-Imam Hussein alaihi salam ya fuskanta. Al-Imam Hussein salawatullahi wa salamu alaihi a Karbala, wace iriyar musiba ce wannan, girman musiba, musibatun ma azamaha, yadda yake a cikin ziyara Ashura, girman musiban na ya girmama. Amma Imam Hussein lokacin da aka ya daga Abdullahi Radi yana ko Aliyu Radi yana jaririn ne, ce a shayar da shi ruwa, suka sa kibiya suka yanka shi da kibiya Harbala, jini yana sharara a hannun Imam Hussein. Imam Hussein ya watsa jinin nasa. Mai Imam Hussein yake faɗa? Yake cewa hawwana alayya anna ma nazala bi bi ainillah, bi ainillah. Haka Imam Hussein alayhi salam ya faɗa, yake cewa abin da yake sauƙaƙa min wannan musiba cewa duk abin da yake samu na Allah yana gani, Allah yana gani. Haka Sayyida Zainab, duk irin abin da ta gani na girman musibu na bala'o'i, amma take me take faɗa? Sayyida Zainab salamullahi alaiha take cewa me? Take cewa ma ra'aitu illa jamila. Take cewa, Sayyida Zainab take cewa duk wani abin ni ban komai nake gani ba a cikin wannan jaraba da Allah ya min sai kyakkyawa. Musamman su suna ganin Allah ya wulaƙanta ta, Ibnu Ziyad su Yazid suna ganin wulaƙanta su suka yi. Ibnu Ziyad yana ganin ya wulaƙanta Sayyida Zainab, amma me tace? Ma ra'aitu illa jamilan. Yake cewa wannan jaraba Allah ce, ko ban ga komai ba sai kyakkyawa. Shi yasa muka ce menene daraja ka wannan shine makamin taslimi da muke a darasin baya. Makamin taslimi sama yake da haƙuri. Shi taslimi duk abin da ma yake gani kyakkyawa ne na jaraba da Allah ya masa. Idza kanat al-aqdaru min maliki al-mulki fasiyanu indi ma yusiru wa ma yubki.
In dai kaddarori da wasu abubuwan duk da suke faruwa daga Ubangijin Allah subhanahu wataala mamallakin mulki suke, to ni daidai ne a wajena abin da zai sa farin ciki da murna da kuma abin da zai sa kuka. Shi yasa Zainab salam, Sayyida Zainab take cewa ma ra'aitu illa jamila, ma ra'aitu illa jamila. To darussa daga rayuwa a Imam alaihi salam, haka Imam Hassan alaihi salam, irin haƙurin da ya da cutawa da musgunawa, makusanta mafi kusanci su zo su dinga tozarta shi, su juya masa baya, su ci amanarsa, amma Imam Hassan alaihi salam yayi haƙuri. Haka Ahlul Bait alaihi salam, dukkan Ahlul Bait alaihi salam suka jure cutar wannan da girman waɗannan musibin. To in mutum yana tuna wannan, to shikenan yana cikin alkhairi, shikenan mutum yana cikin alkhairi. Shine yake cewa wa alam, to kai sani, annal murada min as-sabri, bayan ya gama kawo mana hanyoyin da za mu mu zama masu haƙuri a rayuwar mu, to ka sani, zai rufe darasin haƙuri, sai yake cewa ka sani annal murada min as-sabri, abin da ake nufi da haƙuri, huwa ma zakartuhu laka fi bidayati hadha al-mawdu, shi da dai abin da na faɗa maka a farkon wannan mawdu'i, inda yake cewa haƙuri, as-sabr huwa sakinatu wa adamu ittirabi inda al-balaya wal masa'ib, shine mutum ya samu nutsuwa da kwanciyar rai, kai ya tada hankalinsa, kai ya dinga raki a lokacin da musiba ta sauka, kai ya dinga ɓata rai, yana murtuke fuska, yana fushi, yana abubuwa da maganganu marasa daɗi. To in mutum ya sai a ce bai haƙuri ba. To yake cewa wannan shine ma'anar haƙuri. To a nan kuma zai ba mu amsa akan wata matsala mai muhimmanci, shine matsalar zuba hawaye da jin zafin zuciya. An mutum musiba ta same shi ko wani abu mara daɗi, in ya zubar da hawaye ko ya zamanto cewa ya ji zafi da ƙunar rai a cikin abin da ya same shi, bai yi haƙuri ba. Sai yake cewa amma ihtiraqul qalbi wa insikabud dumu, yake cewa amma kaga abin da ya shafi jin zafi a zuciya da zubar da hawaye, fa innahu min al-muqtadayat al-bashariyya, wannan yana daga cikin abin da ɗabi'a ta ɗan adam take bayuwa zuwa gare shi, lil abdi, gabawa, wa annahu la yukhriju al abda an haddi sabri, kuma wannan baya fitar da bawa daga wato iyaka ta haƙuri. Wato abin da zai same ka saboda musiba ta same ka, kai kuka, ka zubar da hawaye ko ka ji zafi a ranka, wannan baya nuna baka yi haƙuri ba. Haƙuri shine wancan dai da muka yi bayani, kar ka zamanto ka fita daga iyaka ta shari'a da hankali, ko mutum ya zamanto cewa yana ta maganganu na raki ko nuna wato ainihin rashin haƙuri abin da ya same shi, ko fushi da ɓata rai da maganganu da rashin nutsuwa. To wannan shine bai yi haƙuri ba. Zuba hawaye, jin zafi a rai, wannan muqtadayatul bashariya ne. Duk ɗan adam yana da wannan ɗabi'a ce. Annaba ma suna kuka musiba ta same su, suna jin zafi, suna jin raɗaɗi. Dubi kissa Annabi Yaqub, shekara nawa yana kuka, yana jin takaicin rabuwa da ɗansa Annabi Yusuf. Haka abin da ya shafi har rasa idansa, ya kusa tafiya, ya farfari. Haka su annaba da yawa cikin isoshin sun yi kuka. Manzo Allah ya yi kukan kashe al-Imam Hussein alaihi salam, tun kafin a kashe Imam Hussein alaihi salam. Haka manzo Allah ya kira shekarar wafatin Abu Talib da Sayyida Khadija amul huzni, shekarar bakin ciki da takaici. Haka Imam Ali alaihi salam ya zo wucewa a yaƙin Siffin, ya wuce ta Karbala, ya tsaya ya yi kuka, ya kuka inda za a kashe masa zuri'arsa. Haka bayan Allah suna kuka, a Imam Ali alaihi salam suna kuka, suna juyayi. Zuri'a Imam Hussein alaihi salam daga a'immatu Ahlul Bait alaihi salam suna kuka, suna juyayi musibar Imam Hussein alaihi salam. Da haka shi kuka da juyayi da bakin ciki, wannan baya nuna mutum bai haƙuri ba. Haƙuri abu ne daban, kuka da jin zafi kuma ɗabi'a ce ta ɗan adam. Shi yasa batun cewa ma wai mutum ya kuka za a ƙara mamaci musiba, ko za musiba zai ƙara mamaci, babu wannan magana, sam sam ba haka ba ne ba. Mamaci ya riga ya tafi, wala tazuru waziratan wizra ukhra. Abinda ya zamanto yayi shine zai ɗauki zunubinsa, abinda yake na lada na shi ne, abinda ya na zunubi yana kansa. Amma wai ka ce kayi kuka za a ƙara mamaci zunubi, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Shi kan hadisin da suke dogara da shi, manzo Allah ya wuce ya ga ana yawan azaba, ai yana da wata fuska cewa shi ana masa azaba ne yanzu su ba su sani ba, alhalin su ba su sani ba, ba wai saboda kukan da suke yi ba. Da haka kuka, mutum ya kuka ya ji takaici, dan adam ne shi, kawai dai kai ya fita da kamar iyaka ta shari'a, ya wasu abubuwan da ba su kamata ba na rashin haƙuri. Wannan kenan. Yake cewa falmarizu, yake cewa kaga mara lafiya, raghma ridahu bil hijamati wal fasli wad dawa, duk da mara lafiya yana yarda da alhijama, wato ƙaho da ake a fasa jikinsa a ɗibi jini, wal fasdi, da kuma fitar da jini a jikinsa ko a tsaga jijiyarsa a fitar da jini, wad dawa'i, ko ya sha magani mai ɗaci, lakin lam yata'assaru bil alam, yana jin zafi. Duk waɗannan abubuwan mara lafiya da ake masa na magani Da ƙaho da abin da ya kama da haka, a ɗauki jininsa a fasa jijiyarsa ko jikinsa ko a yi masa tiyata, duk yana jin zafi. Saboda menene? Saboda shi ɗan adam ne, dole ya ji zafi in aka yi masa abin jin zafi. Amma kai ke nufi bai yi haƙuri ba? Ya yi haƙuri tun daga shi ya yadda a yi masa. To shi ma wanda musiba ta same shi ya yi haƙuri, ya yi haƙuri. To amma ya kuka ya ji zafi ba wani abu ba ne ba. Ya kuka kai ya ji zafi, ɗan adam ne shi. Wannan kenan. Sannan shi ma wannan baya nuna cewa wato musiba ko kuka da muke yi ko juyayi ko zaman makoki ko ma'atim da muke yi na wato Ahlul Baiti alaihimus salamu, shi ma ba rashin haƙuri ba ne wannan. Na farko, wannan abu ne da shari'a ta zo da istihbabi nashi, wato cewa duk wanda ya zamanto cewa yayi kuka, duk wanda ya zamanto cewa yayi kuka, tamkar menene? Yana raya al'amarin Ahlul Bait alaihi salam ne, kuma da wannan kukan zai haƙurƙurtar da kansa, kuma abu ne marhubi, abin so a shari'a. Ahyu amrana, rahimallahu man ahya amrana, ku raya al'amarin mu, Allah ya ji kan wanda ya raya al'amarin mu. Hatta a littattafan wasu shi'a, kamar yadda Ahmad bin Hanbal ya zo ya kawo a cikin Fada'ilus Sahaba, ban manta ba, cikin littafin Fada'ilus Sahaba al-Imam Hussein, akwai hadisi a cikin wannan littafi da al-Imam Hussein alaihi salam yake cewa man dama'at ainahu, man dama'ata ainahu fina, duk wanda ya zamanto cewa man dama'at ainahu fina dama'atan, duk wanda ya zamanto cewa ya hawayensa sun yi wato hawaye koda da ƙwaya, wato hawaye guda ɗaya ne ya kuka a cikin abin da ya same mu na musiba, yake cewa menene? Allah subhanahu wataala zai shigar da shi aljanna. To haka ruwayan da suka zo ta hanyar Ahlul Bait alaihi salam. Kuma wannan mutum da kuka da juyayi da tuna da musibin Ahlul Bait alaihi salam da muke, daga cikin sirrin wannan akwai raya ambatan su. Bayan raya ambatan su, akwai mu kanmu hakurkurtar da kanmu, mu tuna mu ga wanda suka fi mu, wanda ba mu ba komai ba ne a makabilin su, amma ga abin da ya same su, sai mu yi haƙuri. Sannan akwai fa'idoji da yawa da falsafa ta yin wannan kukan da raya waɗannan al'amura. Da haka waɗannan abubuwan daban, shi ma haƙuri daban. Kuka wanda yake abu ne wanda yake karɓaɓɓe, abu ne wanda yake karɓaɓɓe kuka cikin haƙƙin abin da ya shafi Ahlul Bait alaihi salam, kuma baya kora haƙuri. Shi sa mawaƙi Busiri al-Busairi yake faɗa a cikin wato Hamziya tashi, yake cewa fabkihim mastata'ata inna qalilan fi azimin min al-busabil buka'u kulli yawmin wa kulli ardin likarbi minhum Karbala wa Ashura'u alu baitin nabi ala baitin nabi inna fuadi laysa yusli ankum at-ta'sa'u ana hassanu madhikum fa idha nuhtu alaykum fa innani al-khansa'u. Abin da yake faɗa kenan. Da haka kuka daban, mutum ya kuka ya juyayi saboda wata musiba daban, kuma rashin haƙuri daban. Mutum zai iya haƙuri kamar yadda mutum yake zuwa a ɗauki jininsa ko ya sha magani ko a yi masa ƙaho, yana jin zafi da yaddarsa, kuma ya haƙuri saboda muqtadayatu na bashariya. Wannan muqtadayatu ne na bashariya. Sannan rashin haƙuri ma daban. In mutum ya kuka ya juyayi, ba yana nuna bai yi haƙuri ba, bal ma darasi yake ɗauka daga wannan. Bari ma cewa wato ɗabi'a ce ta bashariya yin kuka da juyaye. Sannan kuma wato ainihin akwai ɗaukar darussa da raya ambatan wanda yake yi wa kukan nan. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Sai a darasi na 50, wanda shine darasi na ƙarshe a shukur. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.